Wannan kashe-kashen babu. Abin da yake daidai shine abin da Malam ya gaya mana nan cewa dukkanin biɗa a addini, ku lura, biɗa a mi? A addini bata ce, haramun ne. Amma biɗa ba addini ba, wajen al'amuran mu'amala yau da gobe na rayuwa, don an kirkiro wani abu na more rayuwa wanda zamanin Annabi babu shi kuma bai cikin addini, to wannan ba haramun ba ne. Mun gane ko? Yanzu irin fanka, can daure ai ba a san da fanka ba. Ba ma zamanin Annabi ba, da nisa zamanin su Usmanu Dan Fodiyo ba magana fanka ƙasar nan tamu. Yanzu ba cewa fanka biɗa ce. In mutum na magana fanka biɗa ce, bai san abin da yake yi ba. Ita fanka ba addini ba ce. A irin yanzu brush da nau'ukan mayuka na wankin baki ko hoda da sauransu, mutum ya ce biɗa ne, ai dole zamanin Annabi asawaki ɗaya, icce ɗaya an ka sani na asawaki. To ba a sa wannan. Irin yanzu a ce ai gashi ana hawa mota, ana shiga jirgin sama, ana menene, ba a sa nan, mutum bai san abin da ake yi ba. Ya daure ai ana hawan raƙumi ne da doki da jaki da menene, to yanzu tunda ana hawan ƙarahuna an yi biɗa. Wannan rashin tacewa ce ke sa a yi wannan maganar. Mun gane abin sosai? Su duk ba su shiga cikin biɗa a addini, saboda mi? Su da kansu waɗannan abubuwa ba addini ba ne. Abubuwa ne na mu'amala wanda mutane suke more rayuwarsu da su yau da gobe, ba su cikin addini. To su ba haramun ba ne, shi ma ake so ga al'amuran rayuwa to a yi ta ƙirƙire-ƙirƙire, a yi ta samun ci gaba saboda a more rayuwar. Amma addini abin da an ka bautatar da mu da shi, to shi ba a ƙirƙirowa. Sai abin da yake da dalili a Kur'ani da hadisi da kuma maganganun magabata. In babu shi, wanda duk ƙirƙiro abin da ya ci karo da Kur'ani da hadisin da abin da malamai kansu ya haɗu a kai, sace to yanzu wane wannan fahimta shi ce ta ci karo da abin da an kai ittifaki a kan shi. Allah ya datar da mu. To irin wannan, na yi wannan bayani ne saboda da daman mutane ana maganar bidi'a bidi'a sai a shagube da abin da bidi'ar da abin da ba shi ba duk sai a haɗa. Wani ma da ke magana sai wani ma ya ce ke ma bidi'a ce. Don me wai bayan manzon Allah an kaye yake? Kai ma da kanka wai kai bidi'a ne, an kai ba zamanin Annabi ka zuwa. Aka subhanallah. To irin wannan. To wayannan duk ba su shiga. Ana maganar bidi'a a addini, tauhidi, aqida, tsalki, ibada, mu'amala. Nan ne addini ka shiga. To ba ka yin alwala yadda ba haka shari'a ta ce ba, da mutum ya yi alwala shi addini ne. Ga yadda shari'a ta ce daban, ga yadda na yi daban, sai a ce to yanzu na yi bidi'a. Ba ka yin sallah ba yadda shari'a ta ce ba, ga yadda aka tsayuwa da karatu da ruku'i da sujada, ga bambanci tsakanin zama tsakanin sujudai da zaman tahiya ta farko da zaman tahiya ta biyu. Ke ko duk da kinka samu zaman ki kike yi, sai ce to wanga zama da kinka yi tahiyar ga ta farko bidi'a na, ba haka aka zaman tahiyar farko ba. Ga yadda ake tsalki alwala, ga yadda ake wankan haila, wankan janaba, wankan nifas, ke ko ga yadda kike yi daban. To wannan da kike sai a ce biɗa ne, domin wankan tsalki addini ne. Aikin hajji, su azumi, su zakka, su makamantan wannan, zikiri, karatun Kur'ani, salati, istighfari, to nan ne in mutum yayi akasin yadda shari'a ta ce ai, sai a ce wane yayi biɗa a addini, yayi haramun.